Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala man la nabiyyu ba'dahu wa ala alihi wa ashabi wa sallam wa ba'da. Masoya Annabi Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallam. Kamar inda nake faɗa a koda yaushe, Allah subhanahu wa ta'ala ya mana kyauta, ya mana baiwa, ya girmama mu, ya mana falala da ya ba mu ƙaunar Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam. Manzo Allah shine annabi mu ne al'ummarsa. Kai, alhamdulillahi, godiya ta tabbata ga Allah. Qur'ani ma sai ce wa amma bi ni'mati rabbika fadis. Ba laifi ya Annabi Muhammadu, ka zantar da ni'imar da Ubangijinka yi maka. To mu ma in Allah ya mana ni'ima, abin da za mu zantar da ita ko mu gode masa. Allah kai mana ni'ima da albarka da ka sa muka zama al'umman manzan Allah. Mu ne al'ummarsa, shine annabin. Wannan daɗi ba kaɗan ba ne. Shi annabi, an gane, Allah subhanahu wata'ala ya zuba masa baiwa, ya zuba masa albarka, ya zuba masa aminci, ya zuba masa ɗaukaka, ya ba shi daraja, ya ba shi rahama, ya ba shi tsira, ya ba shi girma, ya ba shi buwaya. Allah ya ɗauki mulki ya danƙa Annabi Muhammadu. Ya ɗauki wato girma na magana, a ce in annabi ya yi magana Allah ne ya yi ta. Ka san fa ba ƙaramin girma ba ne. Haka ƙur'ani ce, wan najmi iza hawa ma balla sahibukum wa ma gawa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayun yuha. Haka Allah ya ce. Wannan annabin Allah ya ce baya magana da son zuciyarsa. Idan ya magana ma ni Allah ni neman wahayi ya faɗe ta. To kaga wannan yake da wannan matsayin, ai kaga tilar dole a bi shi a riƙe shi don a samu albarka, a samu rahama. A fada Allah na sha faɗa, Allah bai ƙirƙiri wani abu da ya mai da shi rahama ba. Allah bai ƙirƙiri wani abu da ya mai da shi albarka ba. Allah bai ƙirƙiri wani abu da ya mai da shi aminci ba. Allah bai ƙirƙiro wani abu ba da ya mai da shi tsira. Allah bai ƙirƙiro mana wani abu ba da ya mai da shi aminci. Allah bai ƙirƙiro wani abu ba da ya ce wannan ɗan fada ta ne, kujera ɗaya ce shi na bewa. Annabawa ba su kamo shi ba, manzanni ba su kawo shi ba, mala'iku ba su kamo shi ba, manzannin mala'iku ba su kamo shi ba, a duniya ba irinsa ba, a sama ba irinsa ba, a fada Allah ba kamar sa. Waye? Shine Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam. Wannan ba za ta sa mu so shi ba, mu riƙe shi, ka ji matsayi irin nasa. Kuma duk wanda ka faɗa ka ce duk malamin da bai yarda ba, ina ƙalubalantarsa ya fito ice da ni ba haka ba ne, ya ce da ni akwai kamar manzan Allah, ya gayan annabin ko ya gayan manzan ko ya gayan mala'ikan ko ya gayan manzan mala'ikan. Ba su ne ƙarshen ƙwaƙwalwa ba wa'annan? To na rantse da Allah kaf ka haɗa su ba su kai Annabi Muhammadu ba alaihi salatu wassalam. To kaga wannan annabi mu ai dole mu gode wa Allah. Shi sa wajibi ne ka gode wa Allah da ya haɗa ka da kai al'umma annabi ne. Wasu da yawa annaba fa ba ɗaya ba biyu ba suna sha'awar ina ma su ba annaba ba ne, fadawan manzan Allah ne, hadiman manzan Allah ne, yaran manzan Allah ne, an gane, kumandojin manzan Allah ne. To suna sha'awa haka, bare kai da aka yi ma baiwa, aka yi ma kyauta. Allah ka ba mu albarka annabi.
Amin.
Muna kan mu'ujizar Annabi alaihi salatu wassalam. Mutanen Makka dai duk wannan mu'ujiza da manzan Allah ya musu, an gane, wasu ba'afa'un nas, raunanan mutane, suka yarda da Allah ɗaya ne, suka yarda da manzan Allah, amma matsalar ba za su iya addini a fili ba. To raunana ne kuma suna tsoron mutuwa, an gane. To wa'annan ta sa duk da wannan abu da suka yi, sai suka rinka tunanin to ai annabi yana samun jama'a idan an yi wannan mu'ujiza, yana daɗa samun ɗaukaka, ina samun haske, addini ina daɗa infisha'i, watsuwa a duniyar wannan zamanin, yana kuma ɗaukaka. Suka ga dai a yayi kamata a yi, an gane. To Annabi alaihi salatu wassalam wata rana ina gida a zaune, sai ga Aba Jahal ɗan Hisham, da Utubatu ɗan Rabi'a, da Umayyatu ɗan Alfin, da Asi ɗan Wa'ili, da Walid Ibn Mughira, da Shajjaru, da Abdullahi bin Qabi'a, da Uqubatu ibn Abi Mu'aydin a lokacin da Abu Sufyan ibn Harbu.
Na'am. Na'am.
Shi Abu Sufyan ana ƙyale shi ne saboda a ƙarshen gwagwarmaya fatawar makata ya karɓi addini.
Na'am.
Kuma ‘yarsa matar manzon Allah ce.
Sallallahu alaihi
To saboda wannan albarkar da isa mu sai ake zare shi a cikin kafirai. Amma fa ya yaƙi manzon Allah ta sama ta ƙasa da mulkinsa da jama'arsa da kuɗinsa da sarautarsa duk ya kara.
Na'am.
Ya yaƙi manzon Allah ta sama ta ƙasa ta tsakiya.
Na'am.
To ai kaga ko yaya shi fa jagoranci a mutanen Makka kaf aka yi yaƙin Khandak, yaƙin taron dangi, yaƙin Ahzab, ake ce mai yaƙin gwalalo, inda duniya gaba ɗaya ta tara manzon Allah.
Na'am. Sallallahu alaihi
Kuma Allah i fata-fata da su dan ya kare mutuncin Annabi Muhammad.
Gaske. Sallallahu
To za mu zo yaƙin ne ba mu zo kansa ba sai an koma Madina.
Na'am.
A Makka ba a yaƙi ko ɗaya ba na musulunci.
Na'am.
Sai da aka koma Madina, a nan aka yi gwagwarmayas, a nan aka fafata, a nan aka dasa la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Wayannan kafirai da na faɗa suka yi gungu gungu, suka ce to ku zo mu je gun dan wajen Abdullahi.
Na'am.
Aka ce a'a, kar mu je gunsa, in mun je gunsa za a ce mu ne da tsokana, mu bari ran da i gangaro nan hanya, ai yana biyowa nan shi kadai, idan ya biyo nan za mu ritsa shi, ko ya ba mu abin da muke so ko duk abin da za a yi a yi.
Na'am.
To ka ji maganan nan.
Na'am shi.
Dan Allah ya nuna musu annabi ya fi ƙarfin wani ima hawan ƙawara, annabi ya fi ƙarfin wani ya maganganci, annabi ya fi ƙarfin wani nuna tsagera ne shi a gaban manzon Allah.
Na'am.
Allah bai ƙirƙiri wannan mutumin da ba da zai zo gaban manzon Allah ya rashin kunya, babu shi a halitta Allah.
Babu.
To ayin kai Allah ne zai ma, kai kuma wa zai tare ma?
Babu.
Ko akwai wanda zai tinkari Allahu?
Babu.
Babu. To wannan ta sa ƙarshen mu'amala annabi alaihi salatu wassalam kamar sa aka ce ba hanyar.
Na'am.
Kawai sai gashi ya gangaro ta bayan Ka'aba, yana gangarowa sai ga sa Abaja. Yawwa yawwa, dan wajen Abdullahi jikan Hashima, dama ai kai muke so mu gani. Ya ma ayan nan da kace, ya ce lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yahasibkum billah.
Gaske. Na'am.
An gane?
Na'am.
Allah mulkin sama da ƙasa yana hannunsa. An gane?
Na'am.
In kun ɓoye abin da ke zukatanku, aw tubduhu ko ka bayyana shi, Allah zai muku hisabi akai.
Na'am. Na'am.
Allah zai kama ku akan sa. An gane?
Na'am.
To sai suka ce gaskiya ne. Kaga kai ka san wannan, inji Aba Jahal. Kaga mu ba mu santa ba, mun ji dai ka faɗa a bakinka.
Na'am.
To tunda ka ce sama da ƙasa na Allahu ne, kana nufin duk sama tasa ce, ice har inda ma ba saman nasa ne.
Gaske.
An gane?
Na'am.
Ya ce to sai Aba Jahal ce to abin da za mu tambaye ka, tunda tasa ce saman kuma yana da iko a cikinta, mu mun san sama bata taɓa ruwa ba sai ta yi haddari, sai ta yi iska, sai ta yi walƙiya, sai ta yi tsawa, ruwa izubo.
Na'am.
To tunda ka ce na Allah ne, mu abin da muke so ka gaya Allahnka, tunda ina da iko, in dai saman tasa ce, yayi mana ruwa ba hadari, ce ne ɗaya, ba iska, ba walƙiya, ba tsawa, kawai abin da muke so ruwan zu kwal kwal tas tas tas.
Na'am. Ɗaya, biyu, uku, huɗu.
Eh, haka muke so mu ji. Kaji abin da sai manzo Allah ya ce to ai Allah zai iya. Suka ce ai dan ai shi sa muka yi ma tambaya ba zai iya ba, to yayi. Sai ce to yanzu yau wace rana? Sai suka ce a ai ba inda zaka, ai a nan za a yi mana ruwan, ba ka ce tasa bace sama, sai an je wani waje? Ai ba sai an je gu ba.
Na'am.
Sai aka annabi ya juya dama, ashe Jibrilu ne izo daga rabbil alamina alaihi salatu wassalam.
Sallallahu
Sai ce ya nabiyullah, Allah ya ce ka karanta gaisuwa, Allah ya ce a karanta gaisuwa a gare ka. Allah ina gaida kai, Allah ina girmama ka, Allah fa ba zai baka kunya ba. An gane? Kuma duk wanda zai baka kunya a duniya, Allah ina bayan ka, yafi ƙarfin wannan abu ko me shi.
Gaske.
Kalli damanka, annabi ya kai ga mala'iku. Kalli nan ma ya kalla ya ga mala'iku.
Daga kanka sama ya kai ga mala'iku.
Na'am.
Allah ne ya ce a gaya maka wa'annan mala'ikun da Allah ya turo wa'annan mutanen na nan da na cikin gari, Allah ce mala'ikun da za su sa fuka-fukai su doke su fab fab, duk kowa ya mutu ma a makan Allah ce zai kirkiro su.
Na'am. La ilaha illallah.
Sai ce to Jibrilu, Allah ya fushi ce ai baya so a taɓa ka. Duk wanda ya taɓa ka ya taɓa fushin Allah. Kai kaɗai ne za ka yi fushi Allah ya fushi. Ka yarda Allah ya yarda.
Na'am.
Da an taɓa ka shi aka taɓa ba kai aka taɓa ba. Sai ce to Jibrilu, abe Allah haƙuri. Mutanen nan ai musu afuwa. Har yanzu ba su gama gane ni waye ba. Ba su gane Allah ba har yanzu. Ina so mutanen Makka Allah ya fitar da a tsatsonsu in su wa'annan sun ƙi karɓa, a tsatsansu wasu zama masu imani masu jada ga Allah. Annabi sun kui da kansa ƙasa. Ya ɗago Jibrilu ce to Allah ya ce a gaya maka wannan abin da suka faɗa ai wasa ne.
Na'am.
Kawai dan an yi ruwa ba wa'annan. Allah ya ce abin da yasa ake haddari.
Na'am.
Haddarin nan abin da yasa ake yin sa, Allah baya zalunci.
Na'am. Gaskiya ne.
An gane? Abin da yasa yake kullo haddari a ga haddari ya taso da iska.
Na'am.
Kun shanya kayan alkama ku ɗebe.
Na'am.
Kun shanya kayan wanki ku ɗebe. Kun shanya kayan ba ni sunansa dabino ku ɗebe. Kun shanya kayan ruman ku ɗebe. Kun shanya kayan inibi ku ɗebe. Duk wani mai abu ya ɗebe. Wanda yake daji ya hararo gida. Shi yasa Allah baya zalunci. Kawai in bai haddarin ba ya zugo muku ra zu duk zai ji kayan ku ne a ɓata su. Shi kuma Allah ba haka yake ba.
Gaske.
Shi yasa ya ce a gaya maka, ka gaya musu Allah ya ce za a yi ruwan ba haddari, ba tsawa, ba walƙiya, ba iska.
Na'am.
Amma in Allah ya yi ruwan ya san waɗannan ba za su imani ba. Amma dan Allah ya nuna musu kai annabin Allah ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ce za a yi ruwan amma duk wanda bai zo ƙofar gidanka ba, Allah ce sai ya hallaka bai sai sha ba.
Gaske.
Ko ba inda za shi. Ya shiga cikin kamun wa kamun Allah. Manzo Allah ya miƙe, ya rabbi shukuran shukuran ya rabbi. Abajal ya ce ya kake ya rabbi shukuran mu ba abin da ya mana. Sai ce a yanzu Jibrilin ya zo ya karɓi aikinsa.
Na'am.
Ya ce a gaya muku Allah ya ce za a yi ruwan ba iska ba tsawa ba walƙiya ba haddarin. Ruwan zai zubo inda kuke so, amma fa duk wanda yake nan da wanda yake cikin gari bai isa ya sha a wannan ruwan ba sai ya zo ƙofar gidana. Sai ya zo inda yake nan ne matsira.
To.
Sai Abu Jahal ce lalle ko za a mutu da yawa dan ba inda za mu je mu.
Allah ya ƙara lafiya.
Eh, wai ba inda za shi. To kaga kullum Allah ina nuna Annabi Muhammadu annabin albarka ne, annabin rahama ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi yasa Allah ce masa bil mu'minina ra'ufur rahim. Shi annabi mai gafara ne, mai afuwa ne, mai tausayi ne.
Gaske.
To wanda Allah ya ɗau siffarsa ya bashi ar-ra'ufu, an gane, mai jin ƙai, mai tausayi, mai yafiya, mai kau da kai, an gane, ar-rahimu mai jin ƙai, an gane, mai ba da kyauta ta ban mamaki, an gane.
Na'am. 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 Na'am.
Allah sunansa ne sai ya ɗauka sai ya manna manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Bai she mu aya ba wannan?
Ya isa.
A ce dai Allah sunansa ne sai igaya annabi wannan suna. Ai kaga girma ya ƙare. Allahu kalli girman Allah.
Na'am.
Ba fa wanne sai gano girman Allah.
Babu.
To duk da girman nan nasa sai yake bai annabi dama.
Sallallahu alaihi wasallam.
To kaga kai musulmi mai imani, wannan damar da Allah yake bai manzansa, kai ba za ka samu dama ba ka rungume ta, ka riƙe ta, ka kankame ta don ka samu tsira a nan gaba.
Gaskiya ne. Na'am.
Duk wata madafa a gun Allah in dai ka cire annabi to ka saki kowa.
Gaskiya ne.
Shi kadai Allah isa a gaba. Na taɓa gaya muku.
Na'am.
Allah ya kira Jibrilu da Mika'ilu, Israfilu, Azra'ilu, ba mala'iku a fada Allah kamar wa'annan guda huɗu.
Na'am.
Duk wani mala'ika duk girmansa ina bayan wa'annan. Allah sai ya ce da su ku zo, suka zo. Allah ya ajiye annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya dafa kafaɗarsa da kun fayakuninsa. In an ce Allah ya taɓa ka, to ba shi da hannu irin wannan.
Na'am.
Shine kun fayakunu.
Na'am.
Allah ya dafa kafaɗin manzo Allah.
Sallallahu.
Ya ce Jibril, Mika'il, Israfil, Azra'il ku ji.
Na'am.
Kun ga wannan? Daga kansa na ga gwaninta iya halitta. Na ƙera shi yanda nake so ya ƙeru haka ya ƙeru. Na zuba masa daraja yanda nake so darajar ta zama a jikinsa haka ta zama. Na zuba masa albarka yanda albarkar nake so ta zuba haka ta zuba a jikinsa. Na yi masa aminci yanda nake son aminci in shiga jikinsa haka ya shiga jikinsa. Na yi masa alfarma yanda nake son alfarmar haka ta shiga jikinsa. Ka ji karatun nan fa.
Na'am.
Allah ya ce na ɗau sunaye na na bashi. Jibrilu ku shaida na ɗauki ibadata na saka shi a ciki.
Gaske.
In ba shi Jibrilu ibadata ba za ta yi ba. Ku shaida suka ce mun shaida. Allah ya ce ni ma na shaida.
Gaske.
Ice na ɗau rahama ta cancan na bashi ita. Da Allah wanda Allah ya gaya ma wannan yake cewa mala'iku ku shaida suke cewa mun shaida. Wannan annabin me ba zai baka ba? Ko akwai?
Babu.
Na taɓa gaya muku na rantse da Allah ba wani annabi na Allah tun daga kan annabi Adam har zuwa kan annabi Isa na ƙarshe ba a taɓa samun wani annabi ko wani manzo mursali wanda itun batsa saboda yawa Allah aiki ya tumbatsa dan sabansa sun wa Allah aiki ya kalle su ice kai na baku aljanna.
Na'am. Gaske.
Ko mutum ɗaya ba taɓa bai aljanna ba a zamanin baya. Amma annabi Muhammadu bin Abdullahi Rasulullahi
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
ya gafarta mutum ya ce ka je mun ma afuwa.
Gaske.
Ce ne ɗaya.
Ɗaya.
Ya bai mutum aljanna.
Biyu.
Ce ne biyu.
Biyu.
Ya ce ma ba za a yi ma hisabi ba.
Uku.
Ka faɗe shi annabi ikalle ka ya ce zan tashi da kai ran alkiyama.
Sallallahu alaihi wasallam. Hudu.
An gane? Kuma sannan ya ce ku tsaya ku nutsu, bi na bin Allah ne, bin Allah bi na ne.
Gaske.
Ka gane?
Na'am.
To dan Allah wanda ike wannan gwalagwalan magana Allah ike gwalagwalan magana a kansa ba za a riƙe shi ba?
Dole.
To shi sa kullum muke cewa kada ku rinka kula da kafiran baya. Su wannan kafiran baya mun san tsarinsu, mun karance su ba alfahari ba tun daga alif lamim zuwa minal jinnatu wan nas zuwa sadaqallahu azimi na fassara Qur'ani
Na'am shi. Ƙara lafiya.
Ƙara lafiya.
gwargwadon ikon iyawata.
Kan yaya.
An gane?
Na'am.
Amma wallahi ban taɓa ganin annabin da yake ba da aljanna ba sai annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallah.
Ban taɓa ganin annabin da Allah yake haɗa kansa da shi ba matsayinsa na bawansa wallahi sai manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ban taɓa ganin Allah ya yi da wasu sahabbai ba kai tsaye fiye da sabon annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi
Ban taɓa ganin Allah ya faɗi gida ya yabi gidan ya girmama gidan sai gidan annabi Muhammad. Ah, to kaji Allah ce annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum.
Sallallahu alaihi
Ka taɓa jin wani annabi da Allah ya kalli gidansa ice kai matan ka fa iyayen duk mumini ne na duniya ba mu yadda ma aure su ba bayan kai.
wasallam.
Kowane mumini uwarsa ce.
Gaskiya.
Shi kaɗai Allah ya wannan ba alfarma ba ce?
Farmaji.
Alfarma ce Allah ya bai gidan fa.
Gaskiya ne.
Duk annabi in yi mutu aure matansa ake.
Gaskiya.
Duk annabawan nan na Allah da ka mutu sai aure matarka. Amma Allah ya ce wannan annabin haramun ne, haramun ne ka je gun matarsa da ka aure babaka ce.
Gaske. Na'am.
Ka san ko ka je gun babaka?
Na.
Ai ka gan ka je sai dai dan girmama ta. To Allah dan ya nuna bambancin manzon Allah da annaba, na rantsi da Allah to dan ba magana annaban ba mu zo kansu ba.
Na'am shi.
Idan suka yi aure annabi ya saki mace sai a je aure ta. Shi ko billahi azim in annabi ya aure mace ya sake ta har abada ba za ta aure ba. Har abadan abadan sai dai ta mutu a haka. Kai ba ma aure ta ba. A kowace annabi ce ina son ki. Haramun ne ka je ka ce kana son ta.
La ilaha illallah.
Bai fa aura ba fa, bai je gidansu ba a hanya. Ya ce ina son ki yawwa ya ce yawwa ne. Ta tafi gida. Da ka je a ce kai annabi ne yake son.
Ke sallallahu alaihi wasallam.
Ƙara lafiya.
Kai ka je wannan gidan?
Na.
To annabi Allah haka ya masa alfarma. Kuma na taɓa gaya muku a cikin hususiyar manzan Allah
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
sai na zo gun zan faɗa.
Na'am shi.
Annabi shi kaɗai aka yi masa alfarma. Idan ya ga mace ina so, ya ce ke ki je na aure ki ba sadaki, ba shaidu, ba waliyai, ba su ne komai ba?
Biyu.
Na'am.
Gaskiya ne.
To shi ya ce kawai je ki na aure ta tafi gidansa ta zama matarsa.
Shi kadai a duniya aka yi masa wannan. An yadda ya auri ya auri kanwata uwa ɗaya uba ɗaya, ya auri uwarsu wacce ta tsuguna ta haife su. Kai ba da annabi Muhammadu wa zai wannan? Kai waye kai? Shi kadai a babun keɓantar da Allah ya ma shi kadai Allah ya ce wannan. Waye zai yi wannan ba manzo Allah ba? To kai da wannan ma ba za ka rinka gane girman manzo Allah ba. Allah yana yi da shi. Eh? Ai wannan Allah yake da shi, kai ma da shi za ka yi. Shi sa kullum muke cewa to ka duba fa. Allah yake ɓanci ahalul baitin annabi. Yace wa'annan 'ya'yan sun fi duk wani ɗa na duniya kowa ya shi. To wanda ne kai 'ya'yan annabi?
Babu.
Da an ce waye kai waye ke waye babanki ta faɗa sai a ce sai da faɗi ma wa ta ce annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
A ce to an rufe. Wani ɗa dai wani ɗa an gane bai yi kamar ɗan annabi Muhammad ba. Wallahi duk girmansa duk matsayinsa saboda annabin za a kallata. Babu jika irin jikan annabi Muhammad. Ba akwai shi. To me wannan matsayin malam in ba a riƙe shi ba za a riƙe. Komai nasa Allah ya ce ya fi na kowa. Komai nasa ba ya fi na kowa shi manzo Allah. Allah ya ƙara mana ƙauna annabi. Allah ka bar mu da manzon Allah. To wannan ta sa wayancan kafirai suka nuna annabi alaihi salatu wasalam cewa an gane aiko za a mutu da yawa in ji Abajal dan ba za mu zo ƙofar gidanku ba. Sai annabi ce shikenan ni zan tafi. Abajal ce ina za ka ba fara ruwa ba? Ai ba inda za ka, ruwan nan sai an fara. Ba ka ce Allah ya ce za a yi ba, ba haddari kuma ga sama nan tarwai kan mu ga ko abun nan ya gilma irin ɗan gajimaren nan. Ka gane ai. Can annabi sai koma buɗe ya zauna. Sai Jibril ce in za ka tafi mu je, sai ce a Jibril ƙyale su. Ka annabi to sai yake. Su gani suke tsara annabi suke nan kuma ga Jibril ga su Mika'ilu. An ce tashi mu tafi mu ga mai tare ma hanyar. Dan Allah dan annabi wannan mala'iku suke fadawansa suke yaransa malam. To shi annabi baya son a kashe su din. An gane shi yasa ce a Jibril ƙyale su ai na san ka. To Jibrilu wallahi faf ɗaya zai musu. Kwaf ɗaya da ce faf. A magana ta ƙare. Awa malam. Ai magana ta ƙare. Amma annabi me ya ce ƙyale su. Annabi yana zaune sai irin ɗan ruwan naka yau ya sai Abajal ce wannan ba fa irin wannan muka ce ma ba. Kasan kafiri kafiri ne. Wai ba irin ɗan ruwan nan ne haka aka ji ya ɗan faɗo haka. Ka san zaka ji wani ɗan ruwa. Ka gane? To shine ita Baba Jahal sai ce da annabi to kai irin wannan muka ce ma mun ce kwal kwal tas tas. Sai ce ai za ku ji. Can ko an ba a daɗe ba sai fa ga ruwan nan fa sama tarwai ta irin ruwan bula-bulan nan. Ka san shi ne ba haddari. Kawai sai suka ji kwal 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 tas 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 la ilaha illallah. Sai ce to sai kun taho. Sai Jibril suka biyo bayansa. Yana zuwa ƙofar gida yace Fatima ta ce baba, yace ɗauko tabarma. Aka ɗauko ma kekke shimfiɗa aka shimfiɗa. Ga ruwan ane annabi ya ya zauna. Sahabbai suna gefe, ruwan bai taɓa inda annabi yake bai taɓa sabon manzon Allah ba. Duk wanda yake gun ruwan bai taɓa shi ba. To yasa duk wanda irabu da annabi ba shi ba bala'i ba shi ba musifa. An gane? Duk wanda ine sa da annabi yake ganin annabi bai kai ba to ya shiga bala'i ya shiga musifa.
Duniya da lahira.
A nan duniya haka makoma lahira. Kai agun ɗaukar rai ma za ka gane kuskurenka. Na rantse da Allah wanda bai san annabi ba bai ba shi darajarsa ba in ka zo mutuwa ko sai ka yi da ka ce Allah ma bai kirkire ka ba. Tun a gurin za su fara shaƙe ka. Mala'iku ba su shaƙe ka ka kasa komai. Su ɗauki manya-manyan taɓo na wuta su cuccusa ma a cikin zuciyarka. Su sa ma a maƙogaranka. Saboda mai ka zo munafiki da munafiki da kafiri duk zara ɗaya ake musu. Shine wanda baya ganin ƙimar martaba annabi. In baka san sunansa ba sunansa munafiki. Munafiki ba na ka zauna da kale kai da ɗan uwanka ba wannan ba, shi annabi daban yake. An gane ko? To irin wannan. Wallahi kan ka ce me ruwan can fa ya kai ruwa. Ya fara murgino duwatsu. Ruwa ya zo ƙugu. Duk inda kake a gida duwan maka wannan sai ya fito a taho nan sai ga Abu Ɗalibi baban Sayyidi Ali karramallahu wajahu.
Amin.
Sai gashi ya to ya ce wani abu ne ya faru?
Ce ammi wallahi wasu mutane ne. Ya ce in kana da ka wayan nan fa Allahnka zai ka halakar da duniya saboda kai. Na san kana da girma a gun Allahnka. In ji Abu Ɗalib kenan. Yasa masu cewa kai tsaye Abu Ɗalib ɗan wuta ne su rinka kula fa, su rinka kiyaye harshen su. Kaga wannan harshen allisanika fa asaduka, harshen ka zakin ka ne.
Gaskiya ne.
In talaqatuhu, in ka sake shi, ya akuluka, zai cinye ka, wahala kuka hallaka ka.
Na'am.
Shi sa riƙe harshe ake.
Gaskiya ne.
Ko baka yadda da abu ishiru, akwai girman da zai to kar ka sake kai wasa da wannan girman.
Gaskiya ne.
An gane?
Na'am.
Kai tsaye sai mutu ha Abu Ɗalib ai dan wutan, kai tsaye ma zaka ji na faɗa ka. Kai ba wutar ka ba, ba kai ka hura ta ba, sanda Allah ya busa ba, ka san ya busa ta ba. Ka gane?
Na'am.
Wanda suka raba annabi suka riƙe annabi kuma sai ka ninka jifan su da wuta. To kai kuma ya kake?
Gaskiya ne.
Ai ni ko nasi ne na gani irin wannan, in dai ba ayar Qur'ani ba ce ƙarara, dan wani mutum ya zo ya ce an ce kaza, in ce kai rabu da shi, ƙarya yake.
Gaskiya ne.
Ƙarya yake, masoyin annabi baya cin wuta.
Sallallahu.
Haka na gani a rubuce.
Na'am.
In dai ka sallama annabi to wuta ta yi dama, ta yi hagu, ka yi dama.
Gaske.
Dama ina ce dama? Ba aljanna ba?
Janna.
Hagu ba?
Wuta.
Wuta. To ta yi can, ka tafi aljanna.
Ƙara lafiya.
To haka nasi ya nuna mana mu. Mu nasi kullum abin da yake nuna mana, in kana son manzon Allah, kana jin nauyin manzon Allah, kana girma manzon Allah, to kun yi alaka da Allah. In baka jin nauyin abu annabi, baka girma shi, to kun rabu da Allah.
Na'am.
To wannan bata ishe ka ishara ba, bata yi ka aya ba. Wayancan munafukan munafukan, kafire kafiran, musulmi musulmin, kafir munafukai munafukai, me suka zo?
Na'am.
Ai zuwa suka yi suka ce da manzon Allah, ai mu ko ba mu so ka ba mun so Allah. Sai Allah ya ce Jibril ka je gaya musu, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullahu wa yaghfir lakum dhunubakum.
Na'am.
Ka ce i gaya musu, in kuntum tuhibbuna Allah, duk in ku kuna son Allah, ai Allah ya san ba sa son sa. Fattabi'uni, to ga annabi Muhammad na Allah ce ku bi ni.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yuhibbukumullahu, sai kun bi wannan, ni kuma Allah zan so ku in kun ce kuna so na.
Na'am.
To yaya karatun yake?
Gaskiya ne.
Ka ce kana son Allah, ya ce to in dai kana so na bi wannan. To kai Allah ya gaya ma Qur'ani ce ta buga shi nan. To kai wani irin so kake wa Allah? Ka je gun Allah ya ce a'a bi wannan tukun. Ka san ishara fa bi wannan din, nan din ake so, a nan zaka samu san Allah din. Sai ka so annabin Allah zai so ka.
Sallallahu.
Sannan Allah ya ce wa gafir lakum zunubakum, sannan gafarta zunubanku.
Na'am.
Amma sai an je kan wannan fa, in ba a biyo ta kansa ba ni Allah ba zan gafarta muku zunubanku ba. Dan Allah bai rufe kowa ba.
Karfa kowa.
Kuma a Qur'ani ce. Bare ka ce a ai wannan ba mu san usulin, a'a Qur'ani ne.
Na'am shi.
Ba shine jigon usuli ba. A ce Allah ya ce, kuma Qur'anin ɗaya ne, kana da shi ina da shi, in na ja ayar da na ja tana gunka littafinka, ni ma tana wajena.
Na'am.
Ai ta nan Qur'ani gagara.
Mm.
La yati libadilu, Allah ce barna ba za ta zo cikin Qur'ani ba. Min bayna yadayhi, tsakanin ga annabi, haka bayan annabi Allah ya ce ba abin da zai samu Qur'anin mu, za mu tsare shi mu kiyaye shi, mu sa ma ai ta karantarsa.
Na'am. Sallallahu.
Ba gashi ana ta yi ba.
Gaske. Gaskiya ne.
Me ba ai abin Qur'ani ba ya bunnu.
Na'am.
Sai ga ƙauye ƙauye ana turo da yara a ce ku je ku san karatu. Mutum ya ɗauki ɗansa ya raba gidansu da shi, shi baban nasa bai cire ɗan ya raba shi da uwas dan Allah. Ka ga yin wannan yafi wannan mutumin.
Babu.
An wa akwai wanda ba za a hisabi, wannan mutum ma bai ba hisabi a gun Allah.
Gaskiya ne.
Saboda sanin girman Allah ɗin ne ba ya iba ɗan nasa ya ce a fusgo shi a to da shi a zo i karanci littafin Allah.
Na'am.
Ba haka ba ne yasa?
Gaskiya ne.
Ba ya son ɗan?
Yana son shi.
Yana son ɗansa, amma ya fi son Allah fiye da ɗan.
Na'am shi.
Tunda ya ɓanɓara ce ku tafi ka je kai karatu. Allah ka samu dace. To kaga a nan ruwa ya kai ƙirji, hankali ya tashi na kafirai.
Amin. Ta.
A'a, sai Utubatu ɗan Rabi'a da Umayyatu ɗan Halbi suka ce Aba Jahal ce na'am. Kaga fa mutumin nan fa in yi magana wai annabi in yi magana fa sai ta tabbata. Tun da ya gaya mana maganan nan ni dama na ɗarsa abin a raina.
Na'am.
Ya ce ba wanda zai sha sai an zo ina ƙofar gidansa nan ce matsira, to kaga mu sha Mu je ƙofar gidan, in ma za a rigima mu bar ruwan ya ɗauke, in ƙasa ta kafe a zo a sake sabuwar rigima da shi.
Gaske. Na'am.
Amma yanzu dai kaga ya ce Allahnsa kaza kaza kaza. Sai Abajali kuje ya ce Utubatu ƙyale zo mu je zai taho ne. Kankace mai sai ga su facal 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 sun ɗebo yaran sun fi su 40 da yaran su fa,
Na'am.
Na'am.
dan su yaran ba sai an kama sunansu ba, wa'annan su ne manya manyan.
Gaskiya ne.
Suka zo gun annabi suka tadda annabi ruwan ya kewaye annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi.
Ya yi annabi da'ira, ga sabon ruwan yana sama ya zama kamar gidan gilas suna kallo kowa ana kallon su. Shi ruwan bai taɓa tabarman manzan Allah ba, bai taɓa tabarman sabon manzan Allah ba, bai taɓa jikin annabi ba, bai taɓa sabon manzan Allah ba.
Sallallahu alaihi. Ke
Jama'an Makka ta fito kowa ruwan dukansa yake, amma bar da wayannan areas. Ba ta zama aya ba?
Ta zama.
In mutum zai imani ba a nan zai ba, a nan zai imani. Yasa to shi annabi kaji na ce ma shine imani fa shine musulunci. Shi manzan Allah nan da kake gani.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wallahi shine imani shi, domin duk imaninka da Allah in ba shi baka da imani. Duk musuluncinka a gun Allah in ba manzan Allah baka da musulunci.
Gaskiya.
Duk tsananin iya sallaka in ba manzan Allah a cikin sallah baka da sallah.
Gaskiya.
Duk inda ka kera azumi in ba annabi babu azumin.
Gaskiya.
Duk inda ya kai da aikin haji ba farilla ba ne, na rantse da Allah duk inda kai da kera aikin haji in baka ambaci annabi Muhammadu ba, baka faɗa abin da ya faɗa ba aikin hajin ba kai ba haji, hajin ka ƙarya ne.
Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya.
Ka san ni zan gaya ma gaskiyar magana.
Na'am shi.
An gane? Zakka in annabi bai sa mata hannu ba, duk tsarkin zakka Allah bai karɓe ta ba kuma bai yarda da ita ba.
Na'am. Sallallahu.
Allah faɗa ma adadin zakka ne a Qur'ani?
Na'am.
Kala uku ce.
Na'am shi.
Wacce Allah ya gaya ma Qur'ani? Ya ce ka ba dabbobi kaza? Raƙumai ce ka ba da kaza, shanu kaza? Ka rabu da mutane malam.
Ƙara lafiya.
Ga darakata mai shirya Allah komai.
Sallallahu alaihi.
In Allah ya ce kaza sai annabi ce to ba mu shiryan da za a yi, sai ce habibi duk abin da ka faɗa ni na faɗe shi. Shi sa muga annabi yana tsara komai a fadar la ilaha illallah.
Allahu Akbar. Muhammadu
To wannan annabi ba duk wallahi ko ka ki ko ka so sai ka riƙe annabi.
Rasulullah.
In ka sake annabin nan isille ma komai ya lalace ma.
Gaskiya ne.
Allah da ya kirkire shi ba riƙe shi ike san sa, ike jiji da manzon Allah a fadarsa.
Sallallahu alaihi.
Da kai ka duba wancan karatu Musa ya ce ku je ku bi shi. To da Allah kai ka zo ka ce Allah Musan ka muke ce a'a ku tafi gun wannan. To kai in ba wawa ba ne, ba mahaukaci ba ne, ba Allah ya tsaro ma dan wuta ba ne, ka ce kana san Allah ice to in dai kana yi da ni je ka bi wannan.
Mm. Gaskiya. Na'am shi. Gaskiya.
Na'am.
Dan Allah ka ji magana yaya. Kasan mu ayar in muka kalle ta ne muka ga girman abin da Allah ya gaya annabi a cikinta sai mu tango to wai kai baka gane ba, mu kaɗai ne muka gano ko a'a ka gane.
Na'am shi.
A tubisiru am gadda basirata kalqaza sajaya rasulullahi Ahmad fauqaza.
Na'am. Mm.
Haka malam mai 20 ne ya ce a tubisir am gadda basirata kalqaza, yanzu kai kwantsa da yana da jahilci da daƙiƙanci da kidahumanci am gadda basirata shi ya shafe ya rufe ma ido, gadda rufewa kenan,
Na'am. Na'am. Na'am.
Na'am.
gadda a lulluɓe ma abu ka ki ganin aya. To in ba haka ba wannan aya ta annabi bai ganta ba.
Babu.
Ba a fili annabi ke abu a fili ne ba a ɓoye ke ba, a fili ake wannan karatun ba.
Na'am.
To da Allah in ba Allah ne toshe ma basira ba yaya? Ice sajaya rasulullahi, ɗabi'o'in annabi Muhammad fauƙaza duk sun fi abin da nake gaya maka.
Sallallahu. Mm.
Ai ba a kamo shi a ɗabi'a.
Yes.
Ɗabi'ar safa ɗabi'a Allah, khuluquhu Qur'an, ɗabi'ar manzan Allah alqur'ani ne kawai. To yaya ka ga yin annabin da Allah ya aiko ce ɗabi'ar ka Musa ɗabi'ar attaura ne ba faɗa ba.
Na'am.
Ai mun ɗau attauran mun ga abin da ke cikinta.
Na'am shi.
Wallahi wallahi na karanci attaura, kaji Allah kenan.
Na'am shi.
Ina da ita ma da yanzu. Ka gani a cikin ta bayan da Allah ya ce Musa kaza babu.
Na'am.
To wannan bai ishe mu ba.
Next.
Injila ba Isa aka bai ba a cikin ba wannan maganar.
Na'am.
Kawai sai dai kuma duk a cikin attaura da Injila da Zabura da Suhuf Ibrahim ba inda Allah ya ce da mutanen Annabi Isa muminai, ba inda Allah ya ce musu musulmi.
Na'am.
Ya ayyuhal fuqara, ya ayyuhal masakin, haka ba Allah yake kiransu, ya ku taron miskinai, ya ku fakirai.
Na'am.
Muku Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku masu imani.
Mm. Gaskiya ne.
To ka ji wannan karatun malam.
Ƙara lafiya.
Mu fa Allah yake wannan kiran fa.
Na'am.
Saboda me? Saboda Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan bai she mu aya ba. To wajibi ne yan uwa mu rinka riƙe irin wannan. Abin da isa ita mu'ujizar annabi ake fito da ita, ka gane? Dan mu rinka ƙara imani, muna ƙara san annabi. Su wa'ancan an nuna musu annabin, yayi musu mu'ujizar, sun kasa komai. To saboda Allah da annabi, kai al'umma annabi, in ka ji wannan ruhinka ba zai ma daɗi ba?
Zai.
Ba za ka ɗauki tsuma ba? Ka rinka ganin komai da komai Allah subhanahu wataala ya tattara ya baka.
Gaskiya ne.
Kaga wannan tilar dole mu ji daɗi akan wannan.
Na'am.
Ka gani? To ka duba fa yanda Allah ya yi. Can sai Asi ɗan Wa'ili ya ce da Abajal, ya ce shugaba, a sanyan da aka yi. Ruwan fa ya kama mana ƙirji fa ya to wuya. Sai Abajal ya ga wani dutse ƙato ya murgino murgin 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 ya faɗa wani kwari tunjum. Kuma ya ga ruwa ya zo ma wuya. Sai ya ce to mu shi da fulanin. Wai mu shi da dabara. Kai Asi ɗan Wa'ili, wa'annan fa guda biyun, ka gane, yaran Abajahal ne. In ya zauna wani lokacin haka yake da kafarsa akan hannunsu. Ka gane?
Na'am.
Amma sai ya ce to kun san ni na ce ma bana neman alfarmarsa, kuma yau sai an neme ta. To kai da Allah dan annabi ka ji ba? Sai ce kai asiri ke hannuna ishaƙan man nan shugabansa fa. Ka gane?
Na'am.
Ya ce kai Shajjar, kai kuma da kenan. Ko na ja na ina dagewa kai ne gabansa, in an magana ku ce ai ni na ki zuwa jawo ni ma ku kai. To kai ka taɓa ka taɓa ganin eh to ka taɓa ganin shugaba guda dan Allah dan Annabi yaransa wai shaƙo shi?
Ƙara lafiya.
Ka taɓa ganin wannan karatun? A'a, can ana zaune a fadar Annabi, kowa ya zo an cika. Wato wata yana cewa da Umayyah yake cewa Abajal ta ɗauro zai hallaka tun kafin a je ko ina. Ba sai ga Abajal ba. Asi ya shaƙo hannunsa da Shajjaru suna jansa, ina wani ɗan ja da baya, ruwan yana fuskarsa, suna jawo shi, suna jawo shi, ana zuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya miƙe tsaye. Sai ce jama'a kowa ya zo. Sai Abajal ya ce ka tambaye jawo ni suka yi fa. Ke da yake jahilin ne. To in ban da jahili ka zo gaba annabi ka faɗo, ai da gani an san shiri ne. Ai ni jawo ni suka yi, jawo ni suka yi. Ku tambaye su. Asi ce eh ya ki to mu muka ja. Sai Umar ta ce kai mana shiru. Isu isu ma sun san wannan abun ƙarya ce ta shiru.
Na'am.
An gane? Annabi sallallahu alaihi wasallama sai Abu Talib ce to kaga ruwan nan ya fara cin gidaje, ka yi haƙuri, ka roƙi Ubangijinka. Sadda kana ƙarami dama wancan malamin ya ce yu'allu bihi mudukana difilan wa yunhalu.
Na'am.
An nemi shayar ruwa da Annabi Muhammadu sannan yana ƙarami a shari'a. Waye fito da shi? Abu Talib. Mutanen Makka na wancan zamani suka ce ya Abu Talib, ƙasa ta bushe fa, duk alkamar da aka shuka da dabino da inibi da ruman da tufa duk sun lalace. Ɗan nan naka mai albarka ka fito da shi mu roƙi ruwa saboda shi, ko Ubangijinka a baya ba mu ruwa.
Mm.
Haka fa aka fito da manzon Allah alayhi salatu wassalam.
Mm.
Abu Talib ya riko hannunsa aka gewaye maka da manzon Allah, aka zo dutsen Abaka Baisin. Abu Talib ya ce to ya Rabbi, ba mu da dabara, ba mu da ƙarfi, ba mu da iyawa, dabara, ƙarfi, iyawa, wayo, hikima tana hannunka.
Ke.
Wannan ɗa ɗan ƙanena ne, da Abu Talib da Abdullahi uwa ɗaya uba ɗaya, ya ce ɗan ƙanina ne amma na san ya fi ni daraja.
Ke.
Ya fi kowa daraja a garin nan. To mun fito mu ci arzikinsa, dan Allah ka ji maganan nan. Mun fito mu ci arzikinsa, ke ne ɗaya.
Ɗaya.
Mun fito mu samu albarkarsa. Mun fito saboda shi mu samu daraja. Ubangijin Ka'aba, kar a kalle mu da laifukanmu, a kalli wannan ɗan a ba mu ruwa. To dan Allah ka ji wannan maganar. Na rantse da Allah ba a sauko da annabi da kan dutsen ba. Sai iska ta taso mai ƙarfi, sai haddari, sai tsawa, sai walƙiya, sai ruwa radadadada. Shine yu'allu bihi muzkana difilan wa yunhalu.
Mm.
An shayar da jama'ar Maka da gefen Maka na wannan zamanin da darajar Annabi Muhammadu.
Na'am.
An shayar da su ruwa lokacin da annabi yake ɗifilan ƙarami.
Sallallahu alaihi. Mm.
An gane? To kuma aka zo aka sha da shi na biyu. Kuma wanda suke cewa ba a tawassali da annabi maƙaryata, ƙarya suke yi.
Ke.
Duk abin da ba za ka yi tawassali da manzon Allah ba ma, wallahi Allah fushi yake yi da kai. Fushi Allah yake yi da kai. Ba manzon Allah ba,
Sallallahu.
A cikin hadisin da Buhari ya rawaito, Umar bin Khaddabi, kaga an bashi aljanna ko?
Yallah ta'ala.
To wallahi haka yi ba ruwa, ice Allah dan Abbas ammin annabi, Allah ya mana ruwa. Ba a baggun ba sai da aka jike, kowa ya jike.
La ilaha illallah.
Abbas ammin annabi. In baka ga gun ba, ko kuma in ka duba ba shi, ka ce ubale yau annabi ƙarya, yau sabbai ƙarya. Umar abin da ya faɗa kenan.
Na'am.
Ka ji karatun nan fa.
Na'am.
Allah dan daraja ammin annabi, Allah ka shayar da mu ruwa. Aka yi ruwan. Ya annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Eh, kullum mutane malam ga karatu kun gani, kuma hadisin ingantaccen hadisi ne.
Gaske.
An gane?
Na'am.
Kuma wasu ke cewa hadisi da'ifi, to da'ifin hadisi ba aiki da shi. Tsaya ka ji, da'ifin a maganar annabi ba da'ifiya.
Sallallahu.
Ku rinka wayar da mu.
Gaskiya ne.
Wani kuna ba mu karatu irin na bebayi.
Gaskiya.
Allah to yanzu an waye ba, yanzu a waye kanmu karkare yake game da manzon Allah.
Gaskiya ne.
Yo me zaka zo mana shi ba mu gane ba?
Babu.
Ka san da'ifi, in an ce da'ifi ba magana annabi ce rarrauna ba.
Na'am.
Tsayan dan haska ma wani abu kaɗan daga ciki.
Na'am shi.
Ƙara lafiya.
Buhari, an gane?
Na'am.
Buhari ɗan Rasha ne, Bature ne, amma Allah ya masa baiwa,
Na'am shi.
Na'am.
Allah ya masa daraja, Allah ya masa albarka.
Na'am.
Na'am.
A matafiyar da ya bi, an gane, bai bi hanya mara kyau ba, ya bi yawon hadisai itato su.
Na'am.
To amma duk inda ya kai da ilimi, in kai ba annabi ba ne, bani Isra'ila za su iya cusa ma wani abun a littafin ko bayan da za ka yi da su. Akwai Isra'iliyun da za a sama, an gane? Akwai hadisin ifuku na ƙarya da za a ɗauko a cusa ma baka sani ba, saboda su bani Isra'ila sun fi kowa ilimi a duk duniya da kake gani.
Na'am.
Wallahi azima annabi Muhammadu da izo ne imai da su jahilai mai kuka sani, saboda shi ilimin ne cancan shi manzan Allah, kuma kowa mutafannini ne shi annabi, ba yaran duniya da baya jifa.
Sallallahu Gaske. Gaske.
Sai magana da Bahaushe, yayi da Bayahude, yayi da Banasare,
Sallallahu alaihi
Allahu Gaskiya ne.
yayi da Bayarabe, yayi da Arna Ibo da sauran yare, yayi ma da Fulatanci.
wasallam. Na'am.
Za mu zo gun, ai da ya ga Fulanin a wannan dajin na hanyar hijira, zan zo gun, sai na zo gun da Fulatanci ya musu magana, har Fulatancin sai na gaya ma.
Na'am. Ƙara lafiya.
Annabi ya yara mu, suka yara masa, suka yi mamaki. Dama Laraba suna jin Fulatancin mutanen daji.
Na'am.
Na'am.
Sai annabi ce ai ni an tara min jawami'ul kalami, duk wata kalma ta duniya na santa.
Sallallahu.
Kai bar da annabi Allah ya ma wannan, aka ɗiga ma akan harshe, duk da yaran da ka zo wallahi sai ya karantar da kai shi. To me wannan matsayin malam ba za a riƙe shi ba?
Dole.
To wannan Buharin sai ya je wata alƙarya, da ije alƙarya karɓo hadisi, ya tafiya ta kai ta mul 10 a cikin sako don ya karɓo hadisi. Sai ya je tadda wani malami Alaramma ya rubuta Ƙur'ani 30 da hannunsa.
La ilaha.
Malami ne ko ba malami ba ne?
Malami.
Ya isa ko bai isa ba?
Ya isa.
Yau Ƙur'ani shan ruwa.
Gaskiya ne.
Ije Buha da ran Laraba da daddare ana yin addu'a sai ga Buhari.
Na'am.
Aka tare shi, malami iga jama'a ta to da yawa, ice to wannan waye kuma? Aka ce wannan sunansa Buhari, ai sunansa Buhari.
Na'am.
Ce to wa kenan? Aka ce mai tara hadisai ne.
Na'am.
Shi wannan hadisi yake nema ingatattu, tunda shi Buhari ba tabi'i ba ne,
Ha.
Na'am.
ba tabi'i tabi'i na ba ne, ba tabi'i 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 na ba ne, ba tabi'i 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 na ba ne, ba tabi'i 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 na ba ne.
Na'am. Allah ƙara lafiya.
Ai wani sai wani ma sai ya ce ai Buhari ya ce annabi ya ce, nace ƙarya kake.
Na'am shi.
Gaskiya ne.
In ka ji an ce wane ya ce annabi ya ce, sabon manzon Allah ne.
Sallallahu.
Sai dai marawacin hadisi, duk marawata hadisi ba wani mai rawata hadisi. Kaga dai manyan dai in ka ce Buhari, Muslim, Turmuzi, Nasa'i, Abu Dauda, Ibn Majah, wa'annan ba kamar su a wajen rawaita hadisai.
Ɗaya, biyu, uku, shida. Na'am.
Misali sun yi su falai duma-duma, a ciki ma Qur'ani aka haɗa. An gane? To akwai manyan malaman su irin su Imamu na Malik, malamin su Buhari ne. Ma'ana bai karantar da su ba, amma kan su ɗaura ɗan ba shi ya ɗiga.
Gaske.
Kan su yi karatu ya zama malamin duniya. Shi yasa a Buhari ma akwai fatawar Imamu na Malik.
Na'am.
Duk littafi ko tafsiri ne in baka ga fatawar Imamu na Malik ba, ƙarya ne a littafin. Duk girman ka sai ka sa shi. In ka ga baka sa shi ba, to kafin ya zo kai zamanin ka.
Na'am.
Amma yayin da izo i tafi sai ka ɗauka dole.
Dole ne.
Ai kaga ba ƙaramin malami ba ne. Malamin Shi fa Imamu na Maliku sunansa hujjatu alallahi.
Mm.
Shi hujja ne ma ka riƙe shi a gun Allah saboda karatu da Allah ya bashi.
Na'am.
Na'am.
Ga Shafi'i, ga Abu Hanifa, ga Ahmad bin Hanbal. An gane? To shi Buhari malamin nan sai aka ce mu ai mai haɗa hadisi ne, ce to shi ne Buhari, aka ce eh. To aka kai shi inda ake saukar baƙi kwana. Da safiya ta yi malam ya haɗa almajiransa alarammomi, aka je aka kewaye Buhari aka karanta Ƙur'ani, aka karanta sai rinka kuka. Ya ga inda karatu yake na Ƙur'ani. Da gama sai malamin duk isan sallama kowa ya zauna, daga shi sai Buhari sai almajiransa. Sai ce to Buhari mun san kana koyi da annabi, ya ce gaskiya ne. Yace mun san kuma ana son naman akuya ko? Yace eh gaskiya ne, musamman kafaɗar ta, ya ce eh. Yace to ba a yanka ma abin nan. Sai almajirai suka fito za su karatu ran Alhamis. Sai malam ce kai mun ba da hutu saboda zuwan wannan.
Na'am.
Asalin hutun karatun Alhamis kenan saboda saukar wannan Buharin.
Mm.
Ai kaga an girmama shi, wani ma bai san haka ba. Wani ma malami yana karanta ma bai san me, kawai dai shi dai Alhamis ta ce da yara kawai shi.
Na'am.
Juma'a ta suka fito, malamin ce kai yau ma a bari gobe a yi.
Mm.
Wannan babban bako aka mun sauke shi a bar karatun haka.
Mm.
Ai shi kansa karatu ne izo mana da shi.
Ke.
To ƙarshen mu'amala wannan malamin sai ya ɗauko ƙwarya ba komai. Sai ya bi akuya sai ina
Ya ƙara lafiya.
zai kama ta.
Mm.
Tana zuwa sai ya ajiye akuya ƙwaryar ba komai, sai ya danki kafarta, sai Buhari miƙe tsaye. Sai ce algafarta mala ai tafiya zami. Yace ah ka tsaya ba kai abinci bai, ce ai ba zan iya karɓar magana ka ba. Ba na so in ce wa isnaduhu da'ifun. In ko na karɓi magana ka zan ce jinginan wannan na samu hadisin agunsa malami ne amma baya aiki da malintarsa.
Mm.
Domin ka yaudara akuya. Ka ce mata ta sa rai da abinci, ka ajiye ka kama ta, a zuciyarta da wannan abincin za ka yanka ta, ka yaudare ta. Kuma sai Allah ya ma hisabi dan me ka yaudar dabba, bare yaudaran mutum.
Mm.
To kaga wannan shi ake cewa da'ifin hadisi. Inda ya karɓi hadisin malamin sai ya ce wa isnaduhu da'ifun, wannan aka samu hadisin gunsa mai rauni ne domin me mayaudari ne. Ce ne mun ɗaya.
Ɗaya.
Idan aka samu malami ya kai malami kuma da hadisan a wajensa, an je za a karɓo hadisai a gunsa, sai aka ce ai malamin malami ne kuma hadisan yana da su amma maƙaryaci ne, yana da ƙarya.
Na'am.
Na'am.
To in an karɓo hadisi za a ce wa isnaduhu da'ifun, wannan aka samu hadisin gunsa akwai rauni.
Mm.
Shine fa raunin hadisi, ba fa magana ce mai rauni ba fa.
Na'am. Na'am shi.
Ka fahimce ni? Wancan malamin da aka samu magana a bakinsa ta ƙaryar shine mai raunin. To kuma kawai sai a ce ai wa isnaduhu da ai hadisin ma rarrauna ne. To ƙarya kake, ni nake ni ƙwaran fito muku da karatun.
Ƙara lafiya.
Wallahi magana annabi Muhammadu ba rarrauna. Duk abin da manzon Allah ya faɗa Allahu ne ya faɗe ta. Yanzu na gaya muku.
Na'am shi.
To me rauni a ciki?
Babu.
Ko akwai rauni?
Babu.
To za mu zo babin hadisin da'ifai, za ka ji yadda suke.
Na'am.
Ni ba malami ba ne ba, na sha faɗa. Ɗan cikin cokali na yi.
Ƙara lafiya.
Eh, annabi ya lamuni, lamunin annabi ne. To za a ɓoye kuwa?
Na'am. Ina.
Ba za mu ɓoye ba, in mun ɓoye sai Allah ya kama mu da azaba.
Gaskiya ne.
To irin waɗannan su ne fa ake cewa da'ifi fa.
Na'am.
Ko kai in karatu agun wannan ɗan fulanin.
Allah ƙara lafiya.
Ka gane?
Na'am shi.
To da ne karatu a gunsa, sai shi kuma ya karatu a gunka. To da na tashi ni, saboda na raina shi sai in ce a gunka ne karatun. Sai a bibi karatun, sai a samu ni ban zauna gaban wannan gaban ka ba. Kai malamin wannan ne, shi ko malami na ne, sai na raina shi. To in an tashi fitar da hadisin nawa sai a ce wa isnadu wa da'ifun.
Na'am shi.
Wanda ya zama mani da shi wane ne, kuma sai ya ce da wane. Ai ka fahimce ni? To wallahi duk su ne ake cewa da'ifi.
Mm.
Ba asalin magana ta manzan Allah ba ce.
Sallallahu alaihi wasallam.
In wannan ce to ba za mu yi addini ba.
Gaskiya ne.
To hadisin wanke hannu iya nan sun ce da'ifi ne. Na kuskure baki an ce da'ifi ne. To ya ba ma yi? To a karɓo ma a go da'ifin malamin ya fi duk wani malami na duniya. In gaya ma ka ji baka sani ba.
Na'am.
Duk wani malami na duniya wannan da'ifin da za a ce wa isnadu da'ifin, na rantse da Allah wannan hadisin ya fi ƙarfin duk wani malami na duniya.
Dan doka ce. Shi ko malam bai sai kirkiro mana doka ya sa mana addini ba, ko ya isa?
Na.
Ba zai yi ba sai manzon Allah alaihi salatu wassalam. To ka ji bayan da karatun yake. Mu koma kan karatunmu.
Na shi.
An gane ƙarshen ma'amala sa Aba Jahal ga su a tsaitsaye.
Ha. Ha.
Abu Ɗalib izo ya ce da manzo Allah, ya ce da shi to a sauƙaƙa ruwan nan, katangu sun faɗi.
Ha.
Abin da aka ɗan shuka ya nutse. To kuma in ba kai ba ba mai neman afuwa. Annabi ya koma gude ya yi afuwa akan Allah ya sauƙaƙa ruwan, sai ga Jibril ya zo.
Ha.
Allah ya ce fa sa suka ce fa in ba a yi ruwan ba Allah ba Allah ba ne, kai ba annabinsa ba ne.
La ilaha illallah.
Allah za su gaya wannan maganar ba dan darajar ka ba da tun na Allah ya nutsar da garin. To ka ji fa. Shi yasa wancan aya take yawan aiki.
Hmm.
Wa ma kana Allah li azibahum wa anta fihim.
Hmm.
Allah ba zai azabtar da su ba ya Rasulullah, kana cikin su, darajar ka suke ci. To wai ba cin darajar annabi ne?
Babu.
Duk waɗannan da suke magana ne yanzu, na rantse da Allah in bar da martaba annabin da tun Allah ya kifar da duniya. To dan Allah yana kallon irin ku masoyan annabi da sauran masoyan annabi na duniya, su Allah yake kallo, yake ƙyale duniya take tafiya.
Na shi.
Na rantse da Allah da bala'in da za a shiga ba ma wannan magana ake ba. Sai ga Jibril ya zo. Allah ce to a gaya maka, Allah ya tsaro wannan ruwan sai an yi kwana 40 a ne ba kakkautawa.
La ilaha illallah.
Sai ya ce ya Amina, duk ga su a baje a zaune a tsaitsaye, ruwa ya kama su iya wuya, sabbai ruwa ko iya kafar sawansu bai kama ba.
Ha. Hmm.
Sai ya ce Amina, ga Jibril ya zo, Allah ce sai an yi kwana 40 ana wannan ruwan. Sai Utubutu ya haɗa rai. To ga kaya na kasuwanci an jibgo za a tafi kasuwa, ruwa ya ritsa su kawai, annabi ya to kun tare shi haka kawai, kun janyo wasu bala'i.
Muhammad. Hmm.
Shi sa ko tarawa kai za a yi magana ta annabi bata kamata ba wajen in bala'in ya zo haka zai haɗa, wallahi sai ya haɗa da kai. Sai Utubatu ce ka janyo mana ina ku ina cewa wani ruwa ba haddari, to gashi nan an yi ruwan ba haddari, ga abin da ya zama kowa hankalinsa ya tashi.
Na.
Shi Utuba ma kuka ya kama kawai, ina tunanin bala'in da zai shiga. To kwana 40 ana wa zai tsira? An yi awoyi ana ruwa, ruwa zo iya wuya, ka ga wanda zai tsira.
Babu.
Ya Amina, ka ji abin da Ubangiji na ya faɗa. Sai ce kaga dai na san ka, in yi kalle mu dama halakar da mu zai, mu ba mu zai kallata ba, kai i kalle mu, kai i kalli wa'annan. Abu Ɗalib inuna su ya ce wa'annan, kaga wa'annan, ka Allah ya kallace su, kai i kalle mu, kai i kalle duk mutanen Makka, kai zai kalla arzikin ka za mu ci, kai mai arziki ne.
La ilaha illallah.
Yace na san ka, na san ka, na san ka, na san ka, inji Abu Ɗalib.
Hmm.
Na san darajar da Allah i baka gwargwado tun da ka taso, tun da cikin ka muke samun albarka a garin nan. Wa'annan ba za su janyo mana masifa ba.
Hmm.
Ka ce Allah ka koma go ɗaya saboda kai yi mana afuwa, kai zai kalla, kai i kalle mu. La ilaha illallah.
Muhammad Rasulullah.
Dan Allah ka ji maganar nan fa mala. Annabi koma gu ɗaya ya ce arabi Allah ka a kalle su, ni naka kai nawa.
La ilaha illallah.
Ka ji fa maganar manzo Allah, ni naka kai nawa, to ka kalle ni kai mun abin da nake so. Allah ya ce mun yi.
Shi kenan.
To da Allah dan annabi, wannan annabi malam, in baka same shi baka yi asara ba.
Duniya ne.
Kullum zan na faɗa, in ka sake annabi isille ma, to wa'ancan ba sille musu yau suka zama ƴan wuta, duk baya sille musu fa, an gama ba su aya kala kala sun ki ganin ta, ƙarshe Allah ya rabu da su. Yace na kalle ka nawa, Allah ya ce masa nawa.
Sallallahu.
Me kake so a yi? Ce ya rabbi, ruwan za a sassauta. Allah ce Jibrilu abin da yake so a yi a yi, duk ka tambaye shi duk abin da ya ce ai haka za a yi.
Hmm.
Ruwan a ja shi ya daji ya tafi.
Na'am.
Jibrilu ya ce Arsula ya kake so a yi? To a sassauta, a ɗan sassauta ruwan. Ruwa sai fara wannan zuban sha, ka san fa kamar sama ta huje ne fa.
La ilaha illallah.
Ta huje ruwan ya rinka sha haka ba Allah ya garin fa. Bala'in fa ba ƙarami ba ne malam. To sun taɓa annabi, ya Allah zai ƙyale su?
Na.
Na rantse da Allah go duk sama yayyagewa ta rinka ruwan yana bin umarnin Allah dan a ba da mu'ujiza ga annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi yasa ka ji na ce yanzu Allah ya ƙyale mu duk wannan ambaliya ba ambaliya bace malam, sama ba ta yi ambaliya ba. Ana taɓa annabi, in Allah ya ga dama wallahi ya keto sama ya tsaga ta, ya ce wa'annan suna taɓa mun annabi na, buɗe. Na rantse da Allah a sakan ɗaya Allah zai cika duniya da ruwa. Sakan fa nake gaya ma, kyauta ido, to in ta yage ya ce ruwan ya faɗo yaya, akwai mai tare shi?
Na.
Duk wa'annan da ake cewa tura za su yi wani hikimomi, ba hikima a gun Allah.
Babu.
To waye alhakimu ne ba Allah ba ne?
Babu.
Shi ne alhakimu, hakamul hakimi na masu sunansa, mai hukunta masu hukunta hukunci. Ba Allahu ba ne?
Shi ne.
Ka taɓa annabi ka sha?
Ina.
Ruwan ya ɗan sassauta, manzo Allah ya ce to ai can da shi wa'anda ba su ɗan samu ba amma a sassauta Jibrilu su ma samu albarkas.
Mm.
Aka yi can da ruwa komai gashi ya nutse. Shuka ta faɗi, dabino ya nutse, roman inibi tufa ta lalace, katango sun zube.
Ha.
Jibrilu sai gashi ya zo, an gane.
Na.
Jibrilu da ya zo alayhi salatu wassalam me yayi? Sai ce to ya Rasulullahi, Allah ce a karanta gaisuwa a gare ka.
Mm.
Allah fa ina son ka, yana son mai son ka, yana kishin mai kishin ka.
Na.
Allah yana ƙin mai ƙin ka, baya kishin wanda baya kishin ka.
Gaskiya ne. Mm.
Duk wanda ija da kai ya ja da Allah, duk wanda ima musu ya musu da Allah, duk wanda ya harare ka ya harare Allah, duk wanda ya bi ka ya bi Allah, wanda ya girma ka ya girma Allah.
Gaskiya ne. Mm. Mm.
Jibrilu ike koda annabi Muhammadu akan abin da Allah ike ga manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
To wannan annabi Allah ce kai rahama ne, ba za ka zamo azaba ba.
Mm.
Dama dan a nuna wa'ancan aya ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk ga su ba tsaye ruwa duk ya kai iya nan, ya fara zuƙewa, an kasa tafiya, ana so annabi ce kowa ya tafi, kai baka isa ka tafi ba daga wajen. Su Abu Jahal ga su annabi ya ba su baya. Sai da utubati ce ya ma'aikin Allah ma iya tafiya, ce eh ruwan ya janye ku tafi mana.
Mm.
Da sun dan yi gaba sun ji sun dan ruwa yana iya gwiwa a gaban annabi, da sun yi gaba ya koma cinye su da baya.
Sallallahu alaihi wasallam.
To kai da ba da neman dan Allah da Allah ya sa suna da rabo ba za su ba. To kullum abin da muke kiran musulmi kenan, kar santsi ya ɗauke ka. Ka je ka fada cikin bala'i da musiba baka san ka fada ba. Kai ana ziga ka, kai ka je ka yi sallah ka yi azumi. Wacce sallah kai Allah da me zai ci da ita sallah taka? Ka ki annabi ina sallah kuma?
Babu.
Ka ki annabi ina azumi?
Babu.
Ka ki annabi ina haji?
Babu.
Ka ki annabi ina zakka?
Babu.
Ka ki annabi ina la ilaha illallah?
Muhammadu Rasulullahi.
Ba ka da su wa'annan. Annabi shi zaka so a tattara ma wannan rahama gabaki ɗaya. Sannan annabi sai da ruwa izo iya ƙori ce to duk mai tafiya iya tafiya.
Mm.
Sannan fa aka rinka tafiya, aka rinka kowa ina tafiya. Jibril ya ce ba za ka zamo azaba a kansu ba.
Mm.
Allah ce yau da daddare ya turo ni duk wani gidan da ya faɗi zan buga fiffike na gidan zai koma inda yake.
La ilaha illallah.
Shukar da ta nutse da asuba ko jiya kai shukar alkama Allah ce gobe da asuba aje a yanke ta ta nuna. Wannan ruwan da aka yi ya zama rahama saboda kai.
Mm.
Tunda ka ce kana so kaza, abin da annabin yake so shi Allah yake so. Allah ya wannan ne ya faranta annabi Muhammadu. Ka san dalili?
Sallallahu
Ka rinka cewa ai gashi nan ya sa an yi ruwa shuka ta yi kaza, sai Allah ya ce gobe a fita a girbe.
alaihi.
To ba shi kenan ba?
Gaskiya ne.
Mai katanga gobe za a daren yau za a tayar da ita. Ya ku mutanen Makka na birni da na ƙauye, na gabas da na yamma, na kudu da na arewa, sanarwa daga annabin rahama, shugaban bayin Allah ya ce a gaya muku, Allahnsa ya ce yau da asuba kowa ya fita ya girbe, ko jiya ka shuka gobe ka je ka girbe kayanka, ko dabino ka shuka jiya to gobe Allah ce ka je ka ɗebi 'ya'ya.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Mm. La ilaha illallah.
Wanda baya 'ya'ya Allah ce zai 'ya'ya, wanda bai isa 'ya'yan ba ma Allah ce zai 'ya'yan. Dan wa aka yi wannan?
No Muhammad.
Dan annabi Muhammad aka yi wannan.
Sallallahu.
Annabi ma ba dole mu riƙe shi ba.
Dole.
Muna ta jin gwalagwalan rahamar da Allah yake yi dan shi. Mun ji a baya abin da aka yi, to mu ba za mu riƙe wannan ba?
Dole.
Sai mu riƙe, mu rinka jin daɗi a ruhinmu, muna jin yaya annabi ya ga abin da manzon Allah ya.
Mm.
An gane?
Na'am.
To da aka yi wannan dare ya dare, wallahi katangarka sai ka ji wuf sai ta miƙe.
Kawai.
Ko miƙewar da za ta yi tafi taka ta da taka da ɗan ɓangare na ya ɗan dare, to sai a maima da ita daidai inda take. Amma dare wannan fa an cike ta.
Na'am.
Kaga guye mulmul.
Kenan.
Haka fa aka yi. Abu Jahal sai ya ce da matarsa kin ji wani abu kuma? Domin har koma mu yau kwanan ta 7. Ma leƙa mu gani alkama sai ta wata 3 da kwana 10.
Na shi.
Eh ai da yake shi ba imani.
Gaskiya ne.
Tun kan asuba ta yi ije daidai gonar ya laɓe wai ya ga Allahn zai gaskiya ko ba zai ba, magana annabi za ta tabbata ko ba za ta tabbata ba. Shi yasa aka ji na ce ma duk mutanen da suke ganin annabi ba zai musu kaza ba, na rantse da Allah sai an je alkiyama. Za mu zo gwagwarmar alkiyama, za ka ji yadda take. Ka ji alkiyama tawaye kuma ya Allah zai mata take.
Kuma ya annabi yake a ranas. Duk masu cewa annabi ba zai taimake mu ba, annabi ba za mu nemi alfarmasa ba, ka ji mutum a midiya ya ce wai sai mutum ce bi jahi rasulillahi, wai har ma izgilanci yake annabin.
Subhanallah.
To mutanen duniya ma nan masu zunubi ma azzalamai suke alfarma, bare annabi Muhammadu bai taba zalunci ba, bai taba saban Allah ba.
Sallallahu alaihi wasallam. Allah ya
Allah gafarta malam. Yanzu ka ɗauki ma ba kama suna zan ba, ka ɗauki yan siyasan nan, duk wanda kake so ka je gunsa, in baka dama da ka je gun wani sai kai ka inda baka so baka zato ka je.
Na'am Shehu. Gaskiya ne.
Kuma ko gun shugaban ƙasa kake so ka je, akwai wanda zaka riƙe zai ce zan haɗa ka da shugaban ƙasa, zan kai ka. In dai shi yana da alfarma a gun shugaban ƙasan, duk tsaron nan sai ya keta da kai, da ya ba su ranar da za a je da takarda da za a je a gani, wallahi da ya to kawai dama an san shi a fadas. In ka biyo bayan sa zai tsare ka?
Babu.
To alfarmarsa ce a gun shugaban ƙasa.
Gaskiya ne.
Zai keto dakarun tsaron nan a zo har gaban shugaban ƙasa, ka zo ka faɗi ga ka ga shugaban ƙasa na kowace ƙasa kuma ta duniya, ba wai ta Najeriya kawai ba.
Gaskiya ne.
An gane?
Na'am.
To bare zuwa gun Allah ba annabi Muhammadu, kai ma ka san baka isa ba, ka yi tsararo.
Sallallahu alaihi Na'am.
To ka ji karatun nan fa inda yake fa. Ka gani? Abaja ije izira gona ido tun kan dare ya ƙarasa fa, ije ya laɓewa ya ga za a yi gaskiya. Da ɗan dusu dusu leƙawa yake haka, sai ya ga wajen yana ɗan towa kaɗan, yana sama, yana sama, yana sama, alkamar ta gyaru malam, ta sunkuf, ta ɓula ɓula, kuma ta bushe ƙauƙau.
Allahu Akbar. Hai. Allahu Akbar. Gaske.
Dan Allah ka ji maganan nan. Asuba tana kawai sai je girgiza ce, a'a, wannan wani irin Allah ne haka. Shi komai yake yi, Allah annabi Muhammadu kenan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Komai yake yi. To dan Allah dan annabi da suna da imani ba za su imani ba. To nan mutanen Makka aka fito wajen manzo Allah, wannan ya zo ya ce mun fa gode fa, gona ta yi kyau.
Mm.
Allah, wannan ya zo ya ce kaza, wannan ya zo ya ce kaza, kowa abin da yake faɗa kenan.
Mm.
To yasa ƴan uwa al'umma annabi Muhammadu, na gaya muku mu'jiza 77 aka bai manzon Allah a doron Maka.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Za ko mu yi ta ɗaya bayan ɗaya ko ba duka ba, dan kan mu gota alƙawarin da muka yi na awa 500.
Ida nabi. Na'am Shehu.
Tunda karatu fa ba komai ba fa. To ai karatu yana gaba.
Na'am Shehu.
Me aka yi tukun?
Allah ƙara lafiya.
Ba a zo gwagwarmaya ba, ba a zo dasa la ilaha illallah ba.
Mm. Muhammadu Rasulullah.
Kiran ma har yanzu ba mu faɗa cikinsa ba tukun, za mu faɗa.
Na'am Shehu.
Wannan wani waje ne ya zo gwiwa na mu'ujizar, dole sai an ɗan faɗi ko 10 muka faɗa, sai mu tsaya nan sai mu ci gaba. In an je Madina sai mu ɗora mu'ujizozin mu.
Gaskiya ne Shehu.
An gane? To Allah ka ba mu albarka annabi.
Amin.
Allah ka bar mu da manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ka sa annabi Muhammadu ya zama gatanmu mu al'ummarsa.
Sallallahu alaihi Amin. Amin.
Duk rintsi, duk taɓarɓarewa, duk rikici, Allah ka bar mu da annabi Muhammad.
Mm. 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 Amin.
In ka bar mu da manzan Allah ba taɓarɓarewa, ba rintsin, ba rikicin.
Gaskiya ne Shehu.
To kana da annabi na ruwanka da komai.
Babu.
Me za ka yi a duniya wanda Allah ya baka fiye da annabi Muhammadu?
Babu.
Ko akwai shi?
Babu.
Kisa kullum ba alfahari nake ba.
Na'am Shehu.
Nake cewa tunda Allah ne ya banni da annabi, wallahi ba abin da yake damata a rayuwata. Ko da shi ko babu sai in ji na fi kowa kuɗi a duniya.
Gaskiya ne.
Ka gane?
Na'am.
Na fi kowa jin daɗi a duniya.
Mm.
Saboda mai kawai annabi yana raina.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai in ji wani sanyi, in ji wata ni'ima, in ji zuciyata gare gare.
Mun gode.
Ba abin da yake damata. To me zai dame ni? Kana tare da manzo Allah?
Sallallahu
Ai a ce ban gano hula annabi ba, a nan zan samu bala'i da musiba.
Gaskiya ne.
To Allah ya taimaka.
Mm.
Shi yasa kuma ina ba da shawara.
Na'am Shehu.
Masoya annabi a zage damtse, a riƙe annabi, a girmama annabi, a ji nauyin annabi, a sallama annabi, a yabi annabi, a yi salatin manzan Allah, a riƙe wa'annan.
Sallallahu. Mm.
Da kayan sallolin ka ɗora da salatin annabi Muhammad. Magana ta ƙare. Allah ka sa mu dace.
Amin.
Ni salati ga annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار.
Amin.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Amin.
صلى على محمد.
Ƙara lafiya.